Tarayya da ke zamanta Abuja ta bayar da umarni ga jam'iyyar PDP ta dakatar da shirin gudanar da babban taronta na ƙasa da aka shirya yi a Ibadan, jihar Oyo, a ranakun 15 zuwa 16 ga watan Nuwambar shekarar 2025.
Mu mun shirya taro, za mu tafi mu tabbatar da shugaban jam'iyya na ƙasa. PDP nan ba da kake magana ba PDP da kake tunanin ta baya bace ba, kuma babu gudu babu ja da baya, muna PDP.
Gaba ce da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya nuna takaici kan yadda waɗanda ya amince da su suka yaudarar da shi a lokacin da yake buƙatar bashi takarar shugabancin jam'iyyar PDP, inda ya ce wannan shine babban abin takaici da ya same shi a rayuwa.
Takaici da ciwo a waye gari a ce zan takara a gidanmu, yan uwana, dangina, abokan tafiya na da su muke komai komai, a ce wai a'a, ba za a bani kai na je kotu samu. To na ganin wannan shine babban abin takaici a rayuwa.
Jam'iyyar APC ta mayar da martani ga gwamnan Plateau kan zargin tirsasawa kan shiga jam'iyyar APC, inda ta ce ba ta tilastawa duk wanda ya ga damar shiga jam'iyyar. Illa kawai nagarta ce da suke ganin gwamnatin Tinubu ke da ita ta sanya su sauya sheka.
Idan Rabi'u Musa Kwankwaso baka so ya koma APC, dan Allah Baba Lungu, fito ka gaya mana zaɓi inda idan Madugu ije, irin ƙaunar da Tinubu ike mai, su ba shi damar da in ya ce a gyara ƙasa za a gyara.
Muna tafa da al'amuran siyasar jihar Kano.
Duk wasu abubuwa da shi sanatan da yake wakiltar Kano ta Tsakiya ya kamata ya yi baya yi, AA Zaura ne yake. Wannan ne yake nuna cewar AA Zaura ya cancanci kowane irin mukami wanda mai girma shugaban ƙasa ya kamata a ce ya bashi.
Kuma abin da muke fata, Right Honorable Jibrin Ismail Falgore ya kori sanata mai jawo aya ya fassara ta da gangan.
Abba, an baka shaida, baka da keta, baka da mugunta, baka da hasada, kamar yadda ake zargin mai gidanka Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya kamata Abba kai taka tsantsan.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Har yanzu dai tana ƙasa tana dabo kan yiwuwar gudanar da babban taron jam'iyyar PDP na ƙasa ko akasin hakan, wanda zai ba da damar zaɓen sabbin shugabanni a matakin tarayya. A wannan rana ce dai wata kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta bayar da umarni ga jam'iyyar PDP da ta dakatar da shirin gudanar da babban taronta na ƙasa da aka shirya yi a Ibadan, jihar Oyo, a ranakun 15 zuwa 16 ga watan Nuwambar wannan shekara. Alƙalin kotun James Omotosho ne ya yanke wannan hukunci a ranar Juma'ar nan bayan sauraron ƙarar da wasu shugabannin jam'iyyar suka shigar da suka haɗar da shugaban jam'iyyar PDP na Abia Abraham Amma tare da Augustine Ogochukwu daga jihar Imo, sai kuma George Tuna daga jihar Bayelsa suka shigar da ƙarar suna zargin cewar wasu daga cikin shirye-shiryen taron sun saba wa kundin tsarin mulkin jam'iyyar. Don haka suka roƙi kotu ta dakatar da gudanar da taron har sai an bi doka yadda ya kamata. A cewar kotun, akwai hujjoji da ke nuna cewar idan aka ci gaba da shirin taron ba tare da warware takaddamar cikin jam'iyyar ba, hakan na iya haddasa rikicewar doka da saɓani cikin jam'iyyar PDP. Hukuncin ya zo ne a daidai lokacin da shugabannin jam'iyyar suka taru a Abuja domin sauraron wannan kara, ciki har da shugaban jam'iyyar na ƙasa Ambasada Umar Iliya Damagun da gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad, wanda shine shugaban gwamnonin jam'iyyar PDP. Sai dai kuma gabanin yanke wannan hukunci, har yanzu jam'iyyar bata kai ga getta saɓanin da aka samu na kin siyarwa da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido takardar da za ta bashi damar shiga babban zaɓen jam'iyyar na ƙasa ba, wanda ya yi zargin wasu daga cikin gwamnonin PDP ne suka kitsa yadda aka yaudarar da shi har ta kai ga kin bashi wannan dama. Cikin wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na BBC, Alhaji Sule Lamido ya ce abin da ya bashi takaici shine waɗanda yake da kusanci da su aka haɗa kai don cin amanarsa wajen neman waccan kujera, wanda daga baya kuma lamarin ya sauya a halin yanzu.
Wannan hira ita ce hira mafi wuya a rayuwata kan taɓa yi, domin me shine ta shafe ni. Idan na maganar siyasa kan maganar ƙasa, maganar siyasa, maganar abin naka, wannan bana samun wani damuwa wajen faɗar ra'ayina. To amma idan aka ce abin a kaina ne, To yana min wuya da kuma takaici da ciwo. A waye gari a ce zan takara a gidanmu, yan uwana, dangina, abokan tafiya na da su muke komai komai, a ce wai a'a, ba za a bani ba sai na je kotu in samu. To ina ganin wannan shine babban abin takaici a rayuwata.
Wasu daga cikin jigajigan jam'iyyar nan ta PDP suna cewa ma ba su san da maganar yin takarar nan taka ba, ko da a social media ma ba su gani ba.
Ai magana shine, kaji ko abu na gida sai yanzu an garce zan takara, ai a gidan an sani. To shine wasu ka ce takarar nan a gida yamu yamu. Na gama ƙarfi na ce masa, ya ce shi yana ganin kamata in fito in dai gaske ake so a yi sadaukarwa ne ko zan yi ba da gudunmawa domin da ya kamata. To saboda haka nace fine. Aka zo aka raba mukaman nan shirin nan guda uku na arewa. Aka ce an ba da mukamai guda uku a ɓangaren mana Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Jigawa, Kano. Cewa muna da mukamin shugaban jam'iyya. Dauda ya kama hotel a Abuja, za mu mitin ran Laraba da dare ƙarfe 8 za mu mitin. Don gaice mu akan mu zo mu zauna mukaman mu raba su ga takarar mu yadda aka saba yi. Talata sai gwamnonin PDP su Bala su Fintiri suna gudun cewa kar a zo mitin namu na zone ɗinmu a kawo mutum da ke ba shine a ransu ba, sai su kira mutane ɗaya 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 ran Laraba, ran Talata. Ni ma ban sani wallahi. Na taƙaice shine Bello Hayatu shine shugaban a wannan zone. Saboda haka kaga abin da shine Bello Hayatu ce a'a, mu da aka ba ka san mu na wannan na zone nan ba mu zauna ba.
Amma an ce an aika maka a rubuce.
Ba na son abu na cin mutunci. Me ka magana aika mun yi mitin ne balle? Saboda haka za mu mitin ran Laraba a kira su. A wannan mitin sama da ka sai Bello ce mu a nosu za mu zauna gobe akan maganar taka mu zauna ba. Ya faɗa haka. Shi dole ce a'a, na kira mitin gobe za mu zauna kan yan takara. Bai faɗa ba, suka shiru. Aka zo aka ce zuwa yan takara, ni ba na wurin. Aka zo aka ce a daga hannu shekaru dama can shi ake so a ba tun ne dan ya za ko ina ga ko da kwa ko Bala ya masa magana ce za a ba shi duk sun ga masa ya ɗauka shi za a ba. Mamaki ne sai ga ne mu ya gano ma ce zai yi. Sai aka ce to shikenan babu wani. Sai muka ce a'a, Sule ya ce mu fa zai takara kuma ga ba kira shi ba. Ka gani ko shi Bala ya san lamba ta aka ce shi ma Fintiri ba su kira ba ka ce sun zo. Saboda haka sai aka ce shikenan, da shi Tanimu da shi Shekaru su je wajen tattauna, a kira ni a waya a ce ga kaza kaza kaza. Yanzu saboda Allah wai ba face a ce yanzu Tanimu da Shekaru za su kira ni kan magana PDP kan takara ba. Amin, ba wai ji da kai ba ne ba kuma ainihin cika baki ba, amma ga shine ai akwai ma raini.
Ya, amma kamar wani zai ga kamar an baka damar ka
Wa zai ban dama a jam'iyyar?
Magana A PDP.
Wa zai ban dama? Wa zai ban dama?
Kamar su jagororin jam'iyya.
Su wa jagororin?
Kamar su gwamnoni da sauransu da kuma
Wata sai shine kaji ko ka gane na ce shekarar da kai za ka ce mun zo kaza ka mun takara kaza, wai an ba mu dama da ku mai sulhu da kai da abin nan mai sulhu. Ce a'a, ka ga wasu zan takara ba na ne zan je takara ko kwaɗe ce zan samu. So da ka je kotu don ce cewa ina da yanci a bani takara, in mun je da formation ɗan kada ne fa ni ma kada ne.
Akwai kuma waɗanda suke zargin cewa kamar abin ashe da ɗaci kenan a Jigawa kayi kama karya na ba da fom da sauransu, na cewa ba daidai ba.
Na ga Na ga dan ce na magana dan ce na bai ta PDP ba, dan PPP ne. Sai a 2019 aka zo PDP, na ba shi kuɗi, na ba shi takara, aka kai shi kotu, aka zo aka ce masa, aka yi hukunci cewa kotu ya yi laifin da yake kotu cewa har abada ba zai ƙara takara ba. An barin ɗinsa laifin ne ai ni ce takara ai don zai na ce na yi kama kare, na ce shi takara, na yi kama kare, na ce sai shi ne ɗan takara.
Wancan batun cewa kana kan bakarka har yanzu na kana PDP kuma zaka tallafa wata jam'iyya, me ake ciki?
Dama shine akan cewa so ake mu APC manyan ko na ga shugabanci buƙata kare kuma wanda mutum zo gaba ce zai za APC gani ya isa.
Alhaji Sule Lamido kenan, tsohon gwamnan jihar Jigawa daga jam'iyyar PDP. Sai da kuma wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP na ganin babu abin da zai hana su zaɓen sabbin shugabannin jam'iyyar bayan shirin da suka gudanar tun a baya, duk da sabanin da aka samu tsakanin wasu jagororin siyasar jam'iyyar PDP, inda Alhaji Nasir Hamada ke cewar lokaci yayi da ya kamata al'umma su gane jam'iyyar PDP ba za ta taɓa zama a kushewa ba.
Ba yau aka fara ba, ta bakin Bahaushe ya ce gado ba bakon tsirara ba ne ba. Mu jam'iyyar mu ta PDP mun je Abuja an ce za a yi taro wata rana, an hana, kuma da ƙarshe an yi taron. An je Adama wannan ma cewa aka yi ba za a yi taron nan ba, amma ba an yi ba. Taro ya tabbata cewa za a yi a kotu, amma bai tabbata ba a hana za a yi a bayyane. Don haka mu mun shirya taro ranar 16 zuwa 15 ga wata, za mu tafi mu tabbatar da shugaban jam'iyya na ƙasa. PDP nan fa da kake magana ba PDP da kake tunanin ta baya bace ba. Ko lokacin marigayi Malam Muhammadu Buhari cewa aka yi PDP ta mutu, a ƙarshe mai tai Buhari bai kashe jam'iyyar PDP ba, ballantana wannan tsoho mai rabe. Da haka PDP za mu gyara. Duk tafiyar da babu rikici ba tafiya ba ce.
Amma wasu suna ganin cewar fa wato jam'iyyar taku ba ta da ƙarfin da za ta iya adawa da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko kuma jam'iyyar APC, ganin wasu daga cikin Jigajigan PDP suna cikin gwamnatin APC.
To a ya za ka ce ba za mu iya ba? A 2011 mun yi, kowa ya gani. In ka ɗauka irin wannan rikice-rikicen duka, ba mu kaɗai ba ne ba ma da shi. Jam'iyyar APC ma sun fi mu rikici, ADC suna cikin rikici, ballantana jam'iyya mai kayan marmari ake cewa ko mai kayan gwari. Da haka mu abin da muka sani PDP ce, mu makafi ne, ba ma ganin komi idan ba PDP ba.
Amma a haka kake ganin cewar jam'iyyar PDP za ta iya kai bantanta, tun daga kotu ta ce a dakatar da zaɓen, kai kuma kuna cewa za ku yi wancan?
Zaɓe ne na cikin gida. Idan aka ce ba za mu yi zaɓe a can ba, sai mu ƙirƙiri wata jihar mu je mu yi zaɓen mu. Don haka zaɓe an riga an yi har an tabbatar, kurin mu jaddada ne cewa wane ne shugaban jam'iyya, wane ne na ɓangare kaza, wane ne na ɓangare kaza. Don haka mu 'yan PDP ne, kuma babu gudu babu ja da baya, muna PDP. Da yanzu ma muka fara PDP. Saboda me? Idan ka ɗauki tarihin siyasar Najeriya, Aliyu, tun da PDP ta aje mulki, ko kuma in ce aka yi karfa karfa aka cire jam'iyyar mu a PDP, a kawo man dan siyasa ko kuma in ce wanda yake mora musamman talakawa, wa yake cikin hayyacinsa? Don haka PDP za ta dawo a shekarar 2027 ta karɓa ta ɗora daga inda ta tsaya.
Alhaji Nasiru Hamada kenan, ɗan jam'iyyar PDP. Wani abu da ya fi ɗaukar hankali shine yadda ita kanta jam'iyyar APC da take ƙoƙarin tattara ƙarfinta tare da yin amfani da damarta wajen kassara jam'iyyun hamayya ta fara shiga damuwa bayan kalaman gwamnan jihar Plateau, inda ya zargi APC da gwamnatin Tinubu na matsa masa lamba wajen tirsasa shi shiga jam'iyyar APC. Waɗannan kalamai dai ya nuna shakka babu APC na yin duk mai yiwuwa wajen haɗiye gwamnonin da suke hamayya da ita, ganin yadda a kwanakin baya gwamnoni da dama sun fice daga jam'iyyar su zuwa APC, inda suka buga misali da matuƙar suka kasance a jam'iyyar APC za su fi cin moriyar tsare-tsare da shirin da gwamnatin tarayya ke fitowa da su domin jihohinsu su samu ci gaba. Idan kuwa haka ne, ya nuna gwamnatin Tinubu na makure jihohi da suke adawa da ita. Da yake mai da martani, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, Malam Bala Ibrahim, ya ce abin mamaki ne gwamnan ya fito da magana irin wannan ba tare da wata hujja ba. Ya bayyana cewar jam'iyyar APC bata taɓa tilasta wa kowa shiga cikinta ba, illa dai tana nuna nagarta da ayyukan da take yi, abin da take jan hankalin mutane su yarda da ita. Wannan mataki ya zo ne a lokacin da a nan Kano ma dai ana ci gaba da raɗe-raɗin cewar madugun Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na dab da tsallakawa zuwa APC. Sai dai kuma wasu kalamai da Kwankwaso a baya na nuna akwai sauran tsalle kan wannan mataki. Sai dai ahalin siyasar na ci gaba da karan batta tsakani, inda wasu ahalin APC daga Kano ake ganin ba sa buƙatar Kwankwaso da gwamnatin Kano shiga cikin jam'iyyar APC. Abinda suke ganin shirin da suka yi, ko babu tsarin Kwankwasiya za su iya samun galaba ga jam'iyyar NNPP. Sai dai ahalin siyasar Kwankwasiya masu fafutukar ganin Kwankwaso ya haɗa kai da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, irin su Isa Abdullahi da Zino, na ganin tsoron yi wa wasu ritaya ne a siyasa ta sanya wasu daga cikin ahalin APC suke sukar komawar Kwankwaso cikin jam'iyyar.
Tambaya a nan ita ce, ka faɗi baka ƙaunar Madugu ya koma APC, dalili da me? Duk wanda zai koma sai wanda bai rabu da iyayensa lafiya ba. To amma tambaya ta a nan shine, na farko siyasa ake, APC jam'iyya ce mai harfa guda uku kamar yadda PDP, ADC da sauran suke da shi. Idan Rabi'u Musa Kwankwaso baka so ya koma APC, dan Allah Baban Lungu, fito ka gaya mana zaɓi inda idan Madugu ije, irin ƙaunar da Tinubu ike mai za su yi masa, su ba shi damar da in ya ce a gyara ƙasa za a gyara. Na farko dai ADC an san suwaye a ciki, PDP suwaye a ciki, an san kuma yadda suke da Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba maganar siyasa suke so a yi da shi a ƙasar nan ba, a'a, ƙiyayya suke saboda mai Allah ya mai ɗaukakar da bai musu ba. Saboda haka ba za su ba shi dama ta inda za a kawo ƙasar nan gyara ba. Duba a nan, Baban Lungu, ka haɗa su har in kana so ya tafi wani waje da kake so zai taimaki al'umma, shine ka ce su haɗu su ajiye komai su zo su yadda aka yi coalition na APC a 2015, su zo su haɗa ya irinsa a ɗora Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wanda zai zama shugabancin ƙasa, zai shugabanci ƙasar nan, tunda har ka gamsu yana da kyakkyawar yanayin da zai iya kawo canji a ƙasar nan. In ya so sai ka ba da mafita, kaga kenan sai a koma inda kake da kyakkyawan zato. Amma a yanzu irin ƙaunar da Tinubu ya nuna mai, irin damar da Tinubu yake kiransa idan ya zo za a bayar, da kuma yadda muka fahimci cewa komawar APC ita ce mafi alkhairi, ko ba komai jihar Kano za ta zauna lafiya, mulkin Abba Kabir Yusuf zai zauna lafiya, sannan kuma Madugu a sama zai ba da shawarwarin da za a taimaki talakawa, saɓanin yadda mai kuna tare da marigayi aka yi mulkin da idan talakawa suka yi kuka cewa ike ragwaye ne, idan aka kai mai laifi cewa ike ƙiyayya ce, idan ya matsa mutane sai ya ce ba su da haƙuri. Haka aka ga mulkin nan yana gaya mutane magana yadda suke so. Amma yanzu an samu tsarin da ko ba komai za mu yaba wa Tinubu, kayan abinci na sauka, ana samun sauƙin rayuwa. Sannan na biyu, idan ya yi kuskure aka karkato, yana cewa a yi haƙuri ya gyara kuma a ɗora, saɓanin yadda aka ga mulkin Buhari duk wayannan abun ba a gansu ba, illa mai kariya aka bashi akan abin da bai yi al'umma ba, aka zo aka dinga cewa ma yayi bayan ya rasu. Saboda haka ni a kira na anan shine, Baban Lungu, in kana da wani zaɓin da kake ga in ka ɗauki Rabi'u Musa Kwankwaso sai ka kai shi za a samu nasara a ƙasar nan, mu 'yan Kwankwasiya muna fata haka muke so ya samu damar da za a gyara ƙasar nan. Amma a yanzu inda ya karkata shine muka fi karkata, shine inda ake ƙaunar mu, shine Bola Ahmed Tinubu, amma ba magana muke ta jam'iyyar APC ba.
Sai dai kuma Isa Abdullahi da Zino na wannan martani da Sharu Usman Baban Lungu da yake ganin yana daga cikin waɗanda ba sa muradin Kwankwaso ya shiga cikin jam'iyyar APC. Can kuwa a yankin Kano ta Kudu, wasu ahalin siyasar Kwankwasiya ne ke cewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sha kuruminsa domin barakar da Kawu Sumaila ya yi musu tuni sun daidaita tsarin. Sakamakon gaggan 'yan siyasar Kwankwasiya da ake da su a wannan yanki kuma suke jibantar lamuran al'ummar yankin. Kamar yadda Mukutar Garba Intini, shugaban ƙungiyar Abba 4 plus 4 kuma sarkin yaƙin Sanata Rufai Sani Hanga, ke waɗannan kalamai.
Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Kano ta Kudu ba ka da problem tunda Allah ya azurta ka da mutanen kirki, kamar yadda kake ayyuka, kamar hanya da ta wuce tun daga Rogo ta wuce ta Bari ta wuce Hammahi, wacce aka ware wa kuɗi sama da naira biliyan 13. Muna gode maka bisa da Allah ya ba mutanen Rogo wakilci na Right Honorable Jibrin Ismail Falgore. Yanzu fa a Sabon Gari, a Rogo Sabon Gari, mai girma Sifika ya gina block a ƙauyen Liman, mai girma Sifika ya gina ɗakin haihuwa, mai girma Super Sifika ya gina masallacin Juma'a. Idan ka tafi garin Zoza, mai girma Super Sifika Right Honorable Jibrin Ismail Falgore ya yi aikace-aikace, ya ba Alhaji Ibrahim mota, ya ba mafarauta mashina. Sannan kuma mai girma gwamna, ka duba yadda aka tari Sifika jiya ana barka da zuwa jagora na farin jakada. Duk da dai mai girma gwamna, Allah ya azurta mutanen Rogo da Zanna DG Protocol, mutumin Allah wanda ya gina asibitittuka guda biyu waɗanda Right Honorable Jibrin Ismail Falgore ya buɗe jiya. Na ɗaya a cikin Sabon Garin Rogo, asibiti ne na mutane aka yi musu suka ji daɗi suka ce a gode ma, da kuma asibiti da ya buɗe har da wajen haihuwa a Zoza. Mai girma gwamna, protocol ka ɗaura ƙwarya a gurbinta. Yanzu fa Rogo da Ƙaraye suna son protocol. Mai girma gwamna, muna neman alfarmarka. Sannan mutanen Rogo, ga alfarma, ɗan ku Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, ɗan ku ya isa aiki, tunda yanzu wannan ɗan naku da kuka tura Rogo da Ƙaraye mun kasa gane giyar wake ya sha ko kuma rumfunan kasuwa yake wakilta. Right Honorable Jibrin Ismail Falgore, bayan ka raba mashina a satin da ya wuce kamar gyada, kamar yadda protocol yake raba ofa da mashina kamar gyada, yanzu fa Rogo da Ƙaraye an gama, Kano ta Kudu kuma abin da muke fata, Right Honorable Jibrin Ismail Falgore ya kori sanata mai jawo aya ya fassara ta da gangan.
Muktar Garba Intini, sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani Hanga kuma shugaban ƙungiyar Abba 4 plus 4, na ganin yankin Kano ta Kudu a Kwankwasiya ta ɗinke duk wata baraka. Can kuwa daga yankin tsakiyar jihar Kano mun karɓi bakuncin Haidar S Sharaɗa da ke cewar a yankin Kano ta tsakiyar babu kamar AA Zaura, sakamakon Sanata Rufa'i Sani Hanga baya sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa.
Mu a yanzu 'yan Kano Central ba mu da kamar AA Zaura, shi ne ma yake wakilcin mu. Duk wasu yansu abubuwa da shi sanatan da yake wakiltar Kano ta Tsakiya ya kamata ya yi baya yi, AA Zaura ne yake. Wannan ne yake nuna cewar AA Zaura ya cancanci kowane irin mukami wanda mai girma shugaban ƙasa ya kamata a ce ya bashi. Muna kira da kakkausan murya mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ka duba wannan dan tahaliki bisa irin waɗannan abubuwa da yake, musamman a wannan abubuwa da suka addabi jihar Kano, ɓangaren shaye-shaye da yake daƙile waɗannan abubuwa, musamman ɓangarorin marayu marasa ƙarfi da ke ba da gudunmawa a jihar Kano. Ya kamata mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya duba AA Zaura, ya ɗauki wani mukami wanda zai bashi, duba da irin abubuwan da yake yanzu da aljihunsa, taimakon marayu, 'yan mata wanda iyayensu ba su da ƙarfi.
Ake taimaka musu a biya musu kuɗin katifu da kayan ɗaki da taimakon makarantun islamiyu da yake yi. AA Zaura bai tsaya a nan ba, masallatai nawa ya gina ya gyara. AA Zaura bai tsaya a nan ba, duk inda ka ji ana buƙatar taimako, AA Zaura har riga zuwa wajen yake aikin alkhairi. Saboda haka AA Zaura ya cancanci kowane irin mukami a bashi a jihar Kano.
Yayin da Haidar S. Sharaɗa ke wannan bayani daga yankin Kano ta tsakiya, mu garzaya Kano ta Arewa, inda Ibrahim Aragetso ke cewar Sanata Barau ya cika jajirtacce wajen inganta rayuwar al'ummar yankinsa.
Sanata Barau shi ya mana gwamna insha Allah dai da Allah. Barau shi ne ɗan takarar ko ba so mai gudu ya sauka, mai tabarma ya fita. Ma dubu mutum kai ya ta faɗa Kwankwaso ko dudu dudu a ta faɗa takarar shugaban ƙasa da Allah ba ya ka samu takarar shugaban ƙasa ba. Na ji Aisha Zakara ka taɓa Sanata Barau Jibrin ba ƙara ci ba, kuma zan yi ƙarata dan kai ta kotu, kan kai ta gurin ɗan sanda, za a raba ta da Sanata Barau Jibrin. Barau ba ta anti ba ne ba, shugaba ne fa. Barau ya fi ƙarfin sun buga mun bana su a biya ki ba sai awa ki je abu ki je ki kallaka gidan Abba gida gida, kar ki ce ki yawo jam'iyyar ku sai kina koyon bayan Barau. Gaya Aisha da Kara, Barau ya fi ƙarfin ki, ba abokin wata ta ba ne ba. Na biyu na ga maka Barau ya mara ɗan takarar gwamna insha Allah. Mai guri ya zo ya wanke ɗan Kwakwata kaka, ina ga maka ya cire musu jagula hawan jini aka kama su.
Amma ba su ne ake cewa ana zuwa gurin shi wai ana karɓar kayan aiki ba?
Addu'a aka samu Barau ya zo Kano, kanka je Abuja ka same shi na ba amsa na ba kan yan jarida ne. Barau ya mana ɗan takarar gwamna insha Allah, shine gwamna gobe in Allah ya male ikon Allah. In baka san Kawu Sumaila ba, in baka san Kabiru Alhassan ne, in baka san Alimara Gini ba, in baka san Sani Rogo, in baka san Tofa Irujo Bebisu ya cire jahularsa ba a ya koyan bayan kaji Islamin Gandudu. Kuma na gaya maka ka san baban Gandu kamar gwarzo dan majalisa yanda ka san kuka na yi wuya na ta idan yana ƙonan mai dan Allah sallallahu alaihi wasallama a taimaka a bani babur na hawa kawai duniya.
Gaisuwa da roƙon iri kenan ara yake.
Ya ga maka in ya ga maka yan majalisa kawai gwarzo ko in je Abuja ka taimaka ka bani babur, ka san hata mai ka taimaka ka bashi mota na koyan bayan sa, abokina ne kuma mai mutunci Allah mai PA na baban Gandu ka wadar da mai Allah ka tabbata ka bani babur guri na ta kai kuma duk wanda ya arta ba Hajiya Lami Bawa kowa ya kai bari ban ƙarin ga maka ba. An ba mu kuɗi na yan midiya, Allah saka da alheri ga Adam ka tsara ga kuma dan gawo mai jan mafin amana ayin Jafaru sai mu cire mu jan mafin amana Kwankwasiya kuma ta mutu.
Ibrahim Ara Getsa kenan daga yankin Kano ta Arewa cikin jam'iyyar APC. Gabanin mu je kalaman martani da Aminu Gurgu mai fulo ya shigo da su, mu je ga wasu kalaman yabo da Abubakar Umar Muhammad ya Saidi Kawu ke yi wa Dr. Abba Aliyu Abubakar, MD na hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara, bayan da ya gwangwaje al'ummar unguwar Gandun Albasa da fitilar sola don samar da hasken wutar lantarki a wannan yanki.
Mai girma MD, ba abin da za mu ce masa sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ƙara wa hajiya lafiya, domin godiyar da za mu yi ma kawai dai za dai mu yi ta dai, amma dai abin ya wuce ma inda muke tunani, domin alhamdulillah wannan sololi da aka sa mana gurin akwai rami, akwai kwata, akan samu matsala shigewar gurin tsofaffi haka, musamman in za su fito sallar isha zuwa sallar asuba kamar da daddare. Amma yanzu alhamdulillah gurin ya zama da haske, ana samu ana wucewa lafiya kalau. Kuma muna godiya ta musamman, ba mu da bakin da za mu iya gode masa, amma dai Allah ya saka da alkhairi. Mai girma MD, inda a ce ya san kuma ya gani irin farin cikin da godiyar da tsofaffi da ƙananan yara suka yi lokacin da suka wayi gari suka ga wannan hasken, gaskiya da ina tunanin kwana kusa sai ya ƙaro wannan solar fiye da haka. Dama alhamdulillah gurin ya daɗe a haka, iya ciwo mutane tuwo a ƙwarya, domin duhu ne gurin, ba a iya wucewa ta daɗin rai. Amma yanzu alhamdulillah lokacin da wannan haske ya kawo, al'umma sun cika a gurin, yara da manya da tsofaffi suna taya masa addu'a, addu'ar Allah ya saka da alkhairi. Ba ma iya ƙwaryar lokon cikin gida ba, a duk inda aka sa wannan fitila, inda na zagaya na gani, musamman bayan KARD, bayan makabarta da cikin estate da sauran lunguna na unguwar, duk inda aka sa ta ya dace. Al'umma ko ina suna godiya da wannan fitilu da aka sa na sola. Allah ya saka da alkhairi.
Abubakar Umar Muhammad ya Sayyadi kenan daga yankin karamar hukumar Birni. To mu karkare shirin da fyaɗar kaɗanya da Aminu Gurgu mai fulo ke yi wa gwamnatin tarayya ta APC da kuma gwamnatin jihar Kano.
Wa'annan tagwayen gwamnatocin, ina tabbatar muku ba abin da za ku ƙirga sai asara, da ta mai girma shugaban kasa da ta tafi Buhari, da wannan ta mai girma shugaban kasa jago-jago. Yau duk suna rantowa mutane kuɗaɗe, talakan Najeriya suna daka wawa a kansu da matansu da 'ya'yansu, da 'yan majalisar nan 'yan anshin shata wanda muke zargi ba abin da suke aiwatarwa da talakan Najeriya sai asara. Yau ana zargin za su ranto kuɗi dala biliyan 2 da miliyan 370, sun ban mu ba ruwan sha, ba lafiya, ba ilimi, ba tattalin arzikin ƙasa, babu insecurity da jam'iyyar PDP ta tabbatar da talakan Najeriya duk duniya za ta ba da shaida mun fi su. Ba ni wannan gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani mai zaman dirshan a kansu, saboda mai girma shugaban ƙasa ya turo da kuɗi yau tsawon wata 20 ko 21 a bawa duk mutumin da ya ruso a jihar Kano naira biliyan 3. Intelligence report ɗina sun ce an buɗe account, an ba da ATM. Yau ana zargin cewar za a ba da yellow card. Duka duk wanda aka ba yellow card ya yi taka tsantsan ya riƙe shi da kyau, kuma so biyar za a ba wannan mutanen kuɗaɗen nan. Abba, an baka shaida, baka da keta, baka da mugunta, baka da hasada kamar yadda ake zargin mai gidanka Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ya kamata Abba kai taka tsantsan. Kuma wannan karfan na tsige titi da ake cirewa a baya, kun cire kwaba waya, ba ku ce mun kilo nawa ba ne. Duk da intelligence report ina sun bani ƙididdiga, yau ana cire wannan karfan. Intelligence report ina sun ce karfan nan, in dai ba na bata a lissafi ba, da na tsaye da na gici guda miliyan 1 ne da dubu 873. Ya kamata ku yi taka tsantsan kar wani abu ya salwanta ko a sayo da wani dan mai tsitsin yaro. Maslaha ɗan Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.